Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan ya gama kaiwa Allah kukansa, ba shi ya tashi a gurin ba sai da aka kira sallan asuba. Ko da 7:30 ta yi, ya shirya saboda yana son zuwa ofis. Akwai mitin ɗin da za su yi wanda zai yi attending. Gashi jiya bai leƙa ofis ɗin ba. Ko da ya shiga faɗin Hajiya, ko tashi ba ta yi ba. Kai tsaye ɗakin ƙannensa ya nufa. Dama ya saba duk safiya sai ya shiga ya katse musu baccinsu kafin suke tashi. Ɗakin Salimat ya fara shiga. Bargon ta lulluɓe da shi ya fara janyewa, sannan ya kai mata mugun dundu. A firgice ta buɗe idonta, ta yi sauri ta nufi banɗaki. Yana fita ɗakinta ya shiga ɗakin Khadija. Itan ma hakan ya mata, amma ita sai ta masa kuka kamun ta tashi ta shiga nata banɗakin. Shukuriya ma haka ya mata sannan ya sauko. Ya fice a faɗin. Ɗakin Sharif ya nufa, kasancewar ɗakin nashi yana gefen ɗakin Hajiya. Ta windo ya ƙwanƙwasa masa, sai da ya tabbatar ya farka sannan ya ja dogon tsaki. Sosai halin ‘yan uwan nasa yake damunsa na rashin tashi sallan asuba akan lokaci. Bai ɗora wa kowa laifi ba sai Hajiya. Gurin motansa ya nufa, yana shiga ya danna hon, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Bai samu kansa ba sai kusan la'asar, tunda ko da ya fita ofis ɗin 3 da wani abu. Bai ji daɗin rashin ganin Salim ba, don kwata-kwata yau bai leƙa gurin aiki ba. Ya san hakan baya rasa nasaba da gurin ‘yan matansa ya je, tunda ba shi da gurin zuwa sai can ɗin. Daga ma'aikatan bai yi fakin ba sai asibiti. Ko da ya shiga ya tarar da ita zaune sai kallon ƙofa take. Fiskanta duk ya ƙara koɗewa. Wani irin rama ta yi nan take har ƙasan wuyanta ya fito. Saurin saukowa ta yi saman gadon ta ƙarasa kusa da shi, idanunta raurau take magana. Don Allah ka ɗauke ni daga nan. Risinawa ya yi daidai ita. Khadijatu, ba ki gama jin sauƙi ba. Nan take ta fashe da kuka. Na ji sauƙi, don Allah ka ɗauke ni daga nan. Za su iya isko ni, na yi mafarki sun kashe ni. Ba su kashe ki ba, ba su miki komai ba. Idan kin ji sauƙi zan maida ki gida. Kukanta ne ya ƙaru ta girgiza masa kai. A'a, na faɗa wa likita, ta ce min sai ka zo za a sallame ni, don Allah ka ɗauke ni daga nan. Rasa yadda zai yi da ita ya yi. Iyakacin tsoro ya gani a idanunta, ga kukanta da take babu sassauci. Shi kansa ya san kukan nata ba abu ne mai sauƙi a gare ta ba da kuma gare shi ba. San baya jin daɗin sauraron kukan nata, sannan ya san hakan yana iya haifar mata da illa ga lafiyanta. Oke, je ki zauna, bari in je in biya kuɗi sai in karɓo takardar sallama sai mu tafi. Sai a lokacin ta share hawayenta, ta ɗaga masa kai ta koma ta zauna, shi kuma ya tashi ya fice. Da ya fita gaba ɗaya asibitin ya bari ya koma gida. Shi kam gani yake bai dace a ce ta baro asibiti yanzu ba. Ya ɗan daɗe a faɗinsa sannan ya watsa ruwa ya canja kayan jikinsa. Masallaci ya nufa don lokacin an kira sallan magariba. Ba shi ya fito ba sai da aka kira sallan isha. Lokacin da ya dawo asibitin tara saura. Khadija ta yi kuka har ta gode wa Allah. Idanunta sun kumbura sosai. Shi kansa ya ji tsoron yadda ya ga fuskanta ya yi laushi kamar wanda aka mara. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta ta ci gaba da kuka. Juyawa kawai ya yi ya nufi ofis ɗin likitan. Sai dai ya yi rashin sa'a don likitan ya canja duty. Amma duk da haka sai da ya yi tsaye wajen ganin an ba su sallama. Kasancewar ya san likitan tsohon abokinsa ne tun a secondary school. Yana fitowa daga ofis ɗin ya je ya biya kuɗin, sannan ya sake dawowa ɗakin. Har lokacin aikin kuka take yi, sai da ya zauna a saman gadon sannan ya ce, "Share hawayenki, sun ba mu sallama, gida za mu je." Cikin sauri ta share hawayen ta sauko a saman gadon tana neman takalminta, don ta manta daga inda aka ɗauko ta da kuma yanayin da aka ɗauko ta. Ba takalmi kika zo, mu je a haka. Aiko kamar umarni take jira sai kawai ta wuce gaba. Har ta kai bakin ƙofa sai kuma ta juyo tana kallon sa. Sai a sannan ya tashi ya nufi ƙofar. Yana gaba tana biye da shi har suka fito haraban asibitin. Kai tsaye gida ya nufa da ita. Ita dai nata ido ne har suka iso. Bayan ya yi fakin ne ya buɗe motan ya fita. Ya zagaya side ɗinta ya buɗe mata ta fito. Yana gaba tana bayansa har suka shigo faɗin Hajiya.
Dukkansu suna falon, suna kallon wata drama wanda ake yi a MBC Bollywood. Shi ne ya sallama, ita kuma tana bin falon da kallo. Duk da hankalinta baya jikinta, hakan bai hana ta yaban irin dukiya wanda yake cikin falon ba a cikin zuciyanta. Dukkansu ne suka gaishe shi, sannan suka kalli Khadijatu. Ba da su tambaye shi tunda sun san waye shi. Yanzu zai iya faɗa musu bakar magana ko kuma ma yayi kamar bai ji su ba. Ita dai gabanta sai dukan shida shida yake yi ba uku uku ba. Dan yadda ta ga yanayin kallon da suke mata ya tsorata ta. Sam ta manta a tsaye take har sai ta ji ya ce mata, "Zauna." Gefen kujeran ta rakuɓe yanda ba za su iya hango ta ba ita ma haka. Sai dai bata tsira ba saboda kiran da Haidar ya mata. "Khadijatu, fito fili, zo ki sha tea." "A'a, na ƙoshi." "Kin ƙoshi? Me kika ci? Zo nan ki sha tea sai ki ci abinci." Da ƙyar ta taso, ta fito a inda ta laɓe, tana nufan dining ɗin. Hajiya tana sake masa tambaya. "Wace ce Lamido?" "Yarinyar da na faɗa miki ne." "Kuma shine zaka ce ta zo ta ci abinci akan dining? Dubi kayan jikinta fa, baka jin warin da take yi ne?" Ba Khadijatu ba, hatta shi kanshi Haidar bai ji daɗin kalaman Hajiya ba. Don muzanta mutum babu kyau, musamman ma wanda a yau yau ya fara zuwa gidanka. Da raunannun idanunta ta kalle shi, ta sa hannu biyu ta karɓi abincin ta juya. "Ina zaki?" "Zan ci a waje." Bai yi yunƙurin hana ta ba, don shi kansa ya san za ta fi jin daɗin cin abincin a can. Haka suka bi ta da kallo har ta fice a cikin falon. A baranda ta zauna ta shanye tea ɗin gaba ɗaya. Abincin kan ko kallon shi bata yi ba, balle ta ci. Ganin ta daɗe bata dawo ba, ya saka shi tashi ya fito waje. Samun ta yayi tana kuka, ga abincin a gefe ta ajiye. Zaunawa yayi a gurin, ya kalle ta cikin rashin jin daɗi ya ce, "Idan kika biyo kuka, sai kin karar da hawayenki, kuma ki tashi ciwonki. Kukan nan ba shi da amfani, Khadijatu." Share hawayenta ta yi cikin muryan kuka ta ce, "Zan yi sallah." "Oke, mu je ciki na nuna miki sai ki alwala." Ba musu ta tashi. Yana gaba tana biye da shi suka haura stairs. Sai dai har suka haura ɗin tana riƙe da ƙarfin gangam. Ɗakin Salimat ya buɗe suka shiga. Hajiya da yaranta dai suna kallon ikon Allah. Sai da ya kunna mata famfon ta soma alwala sannan ya fito. Ya shimfiɗa mata sallaya, ya ɗaura mata hijabi sannan ya fita. Lokacin da ta gama alwalan, ba ta yi yunƙurin kashe famfon ba sai kawai ta bar shi ta sake fitowa. Inda ta hangi da dumar shimfiɗe nan ta nufa, ta ɗauki hijabin ta saka ta fara sallah. Lokacin da ya fito a cikin ɗakin, dawowa ya falon ya zauna. Hajiya dai bata ce masa komai ba, shi ma kuma bai labarta mata komai ba. Shi abin da ya ishe shi ma ya ishe shi. Don minti 1 zuwa 3 sai mutuwan Jauro ya faɗo masa a rai, sai ya tashi ya fita. Salimat tana ganin ya fita ta yi sauri ta nufi ɗakinta. Lokacin Khadijatu ta ƙare sallah, tana ganin ta gaban ta ya faɗi saboda hararan da ta watsa mata. Bata ce mata komai ba, sai kawai ta nufi esin ɗakin, ta kunna ta kai shi ƙarshe, ta kunna fankan ƙasa, ta kunna fankan sama, sannan ta juya ta kalle ta. "Idan kin gama, ki ajiye min hijabi na da dadduma na a saman akwati, sannan kuma kar ki hau min kan gado." Cikin tsoro ta amsa mata da, "To." Juyawa ta yi ta fita. Ita kuma ta tashi ta cire hijabin, ta ajiye mata a inda ta buƙata. Ta ɗauki tsohon hijabinta ta saka ta kwanta a saman tiles ɗin ɗakin. Ta nannaɗe guri ɗaya saboda sanyin da yake ratsa ta. Bayan minti 20 ya turo ƙofan ɗakin ya shigo. Sunanta ya kira, jin tana kuka a hankali. Ita kanta bata san ya fito ba. Jin bata amsa masa ba, sai ya ƙarasa kusa da ita. "Khadijatu." Sai a lokacin ta amsa, ta tashi zaune ta kawar da fuskanta gefe. Hannayenta ya riko, sai ta yi sauri ta janye hannunta ta rufe fuskanta da su. "Ka kai ni gida." Cikin muryan kuka ta yi magana, ko ba a faɗa ba ya san kuka take yi. Wani dogon numfashi ya ja, ya lumshe idanunsa, yana sauraron kukan nata wanda yake fitowa fili. A hankali ya zauna a gurin yana kallon ta. Sai da ta gaji da kukan, ta mai da kanta cikin hijabinta tana share hawaye, sannan ya riko fuskanta. "Ki yi haƙuri, kin ji? Tashi ki hau kan gadon ki kwanta." Juya fuskanta ta yi, girgiza masa kai ta yi. "A nan zan kwanta, ta ce kar in hau mata gado." "Wace ce?" "Mai ɗakin." "Tashi ki hau gadon ki kwanta na ce." "A'a." Ganin za ta tsaya masa jayayya ne, ya saka shi daka mata tsawa. "Ki tashi ki hau kan gadon na ce ko?" Da sauri ta tashi ta hau kan gadon ta kwanta a bakin gadon. Bargon ya ja mata ya rufa mata. "Make yourself comfortable." Ita dai bata ji me ya ce ba. Ta dai dukunkune waje ɗaya tana kuka a hankali. Yana ƙoƙarin fita, wayansa ta yi ƙara. Tsayawa yayi a bakin ƙofan ya amsa. "Ya, ai ban manta ba, turo min account number ɗin." Yana kaiwa nan ya kashe wayar, sannan ya juya ya kalle ta, kamun ya sa kai ya fice. Yana saukowa duk suka rinka kallon sa.
Bai sauke idonsa akan kowa ba sai kan Salimat. Ke kika ce mata kar ta kwanta miki akan gado? Ƙasa ta yi da kanta tana turo baki. Ba magana nake miki ba? Wai me yasa ku ba ku san muhimmancin bako ba? Ba ku san darajar kowa ba ko? Da kuɗin ki aka saya gadon da zaki ce mata kar ta kwanta miki a saman gado? Amma ai da kuɗin ubanta aka siya ko? Kuma da ya siya cewa yayi ita ya siya ma ko? Hajiya ta katse masa hanzari. Kai ya girgiza. Dan Allah Hajiya ki daina min haka. Yaran nan ba su san darajar ɗan adam ba. Ta ya za a ce kar ta kwanta mata akan gado? Daga zuwan yarinya suna nuna mata bakin halin su? Ni yarana ba su da bakin hali. Ita yarinyan ba ta da iyaye ne? Da zaka wani ɗauko ta ka mana ita? Mun san wace iri ce? Bai sake cewa komai ba, dan baya son musayan yawo da Hajiya. Duk da ya san ita ce take ɗaure musu gindi suke yanda suka ga dama. Juyawa kawai yayi ya fice. Kuka ta yi sosai har ta raina kanta. Nan take wani masifaffen ciwon kai ya rufe ta. Kankace kobo har bacci ya fara ɗibanta. Ba ta yi baccin awa 3 ba ta ji ana tashinta. A firgice ta farka saboda dama ta kwanta ne babu nutsuwa. Sauka can ƙasa ki kwanta, sannan kuma kar ki kuskura ki shiga min cikin toilet ɗina. Ba musu ta sauka, jiki a sanyaye ta kwanta a ƙasa ta dukunkune waje ɗaya. Ta sa hannu a baki tana haɗiyan yawo. Har asuba bata sake rintsawa ba, don baccin ma ɓace mata yi gaba ɗaya. Tana jin lokacin da aka turo ƙofar ɗakin aka shigo, sai dai bata motsa ba har sai ta ji ana tashin ta. Khadijatu, Khadijatu. A hankali ta amsa sannan ta tashi. Yana kallon fuskanta ya gane bata yi bacci ba. Kina da matsala Khadija. Kwana kika yi kina kuka ko? Kai ta girgiza masa. To me yasa kika sauka kan gadon baki kwanta ba? Ba komai, na fi jin daɗin nan ne. To da shi ki alwala sai ki sallah. Ta ce kar in shiga mata banɗaki. Tashi yayi, ya yi bargon ta rufu da shi ya fiske shi. Ba shiri ta tashi zaune tana murza idonta. Tas ta ji ya wanke ta da mari da hannayensa. A firgice ta sauka a saman gadon, ta yi baya tana kallon sa. Kika ce kar ta shiga miki toilet ɗinki? Baki ma ji abin da na faɗa miki ba kenan jiya ko? Tana jin haka ta gane laifinta. Aunawa ta yi da gudu ta fice a cikin ɗakin tana kuka. Bari jikin Khadijatu ya rinƙa yi kamar ita aka mara. Yana kallon ta. Bata ko tsaya jiran ya ce mata ta shiga toilet ɗin ba, ta shiga da sauri. Yana cikin ɗakin har ta yi alwala ta fito. Haka ya tsare ta har ta gama sallah sannan ya fita. Yana komawa fat ɗinsa, ya shiga ya yi wanka, sannan ya dawo kicin ya haɗa wa kansa tea. Ya dawo office room ɗinsa, ya kunna laptop ɗinsa ya soma wani aiki. Sai 8 saura ya fito a cikin ɗakin tare da wasu takardu. Bedroom ɗinsa ya koma, ya shirya cikin ƙananan kaya, ya feshe jikinsa da turaruka, sannan ya ɗauko wayoyinsa da keys ɗinsa ya saka a aljihu. Parking space ya nufa, har zai shiga mota sai kuma ya rufe ya juyo. Part ɗin Hajiya ya nufa. Khadija ya tara a cikin falon tana karatu ita kaɗai. Cikin girmamawa ta gaishe shi, ya amsa yana kallon sama. Khadijatu bata fito ba ko? Tana ciki. Salimat ma ta fita tun ƙarfe 7, wai suna da lecture. Okay, to ki kai mata abinci, kin ji? Ki kula da ita. Okay. Sannan ya nufi hawa sama ya shiga ɗakin. Yana tura ƙofar ɗakin ya yi arba da fuskanta, idanunta sun yi ja sosai. Kaman jira take, ta yi sauri ta tashi ta nufo shi. Ina kwana? Don Allah, za ka kai ni gida yanzu? Bata ko bari ya amsa gaisuwa da ta yi masa ba, ta yi masa wannan tambayan. Ajiyan zuciya ya sauƙi. Zan kai ki, amma ba yanzu ba, sai zuwa anjima. Yanzu gurin aiki zan je. A'a, ni yanzu nake so. Look, Khadijatu, ba ku da wasu ‘yan uwa ne a cikin garin nan? Shiru ta yi masa kamun ta ce, muna da su, amma ban san inda suke ba. Ta san ki? Eh, ta san ni, muna zuwa can, amma ai ni ban san inda take zaune ba. Yanzu idan ta ganki, za ta gane ki? Kai ta ɗaga masa. Oke, zan kira Haruna, sai in tambaye sa, ya tambaya mana inna, ta faɗa mana inda suke, idan na dawo sai mu je can, kin ji? Ba dan taso ba ta ɗaga masa kai kamar ta fashe da kuka. Ido ya tsira mata kamun ya juya ya fice. Yana ƙoƙarin saukowa downstairs ya kira wayan Salim. Sai ya ta yi ringing sannan ya ɗauka. Hello, ya aka yi? Baka san muna da meeting ba ne? Na sani, ai na shirya. Kashe wayan yayi. Lokacin da ya kai gurin motansa, yana shiga motan, yayi horn, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Da gudu ya bar gidan, sabon layi yayi, sai da ya biya ya ɗauki Salim sannan suka wuce. Ƙarfe 12:30 suka tashi a meeting ɗin. Bayan sun dawo ofis, Salim yake tambayansa Khadijatu. Tana gidanmu, kuka kawai take yi, ta dame ni wai in kai ta gida. Kuma ka san zamanta a ƙauyen nasu ba zai yi yanzu ba. Beside, ka san mahaifinta yanda yake. Ina tausayin yadda za ta yi rayuwanta a can. To kai me naka a cikin Haidar? Kar dai ka ce min taimakonta za ka yi. Ko ka manta halin da ka saka ta ne da kuma halin da ka sanya kanka. Shi yasa nake son taimakonta Salim.
Ni ne silan komai. Duk da ban so haka ba, kuma ka san Hajiya ba ta zauna da ita ba. Ta ya Hajiya za ta zauna da yarinya kamar Khadijatu? Wa'inda suka fita a komai ma ba ta zauna da su ba, bille ita, ta ya kake tunanin haka? Kar ka so ganin abin da suka mata tsakanin jiya da yau kamar ba mutum ba. Ko kana so, ko baka so, dole ne ka mai da yarinyar nan gidansu. Duk yadda zamanta zai kasance, babu ruwanka. In dai ba so kake asirinka ya tonu ba, dole ka maida ta. Ta faɗa min tana da wata ‘yar uwa a nan garin. So nake na kira Haruna sai ya sada mu da innan tata, sai mu tambaye ta. Inda hali sai mu kai ta can. Kana ganin hakan zai fi? Zai fi Salim. Idan ta ɗan kwana biyu sai ta koma ƙauyen nasu in ci take son zama. To ka kira shi. Kaman dama umarnin Salim yake jira, sai kawai ya ɗauko wayansa, ya nemo namban Haruna idan na masa kira. Bugu biyu ya ɗauka. Ranka ya daɗe. Na'am Haruna, ya gida? Ranka ya daɗe, dama ina so na kira ka akan maganar Khadijatu. Inna duk ta damu, gashi kuma ba mu san inda kai ta ba. Ku kwantar da hankalinku, tana gidanmu wajen mahaifiyata, na yi belinta. Idan kana kusa da inna, ka bata, zan yi magana da ita. Gaskiya bana kusa da ita, amma bari in je in kai mata. Oke, sai ya kashe wayan. Ba ɗauki lokaci ba, sai ga Haruna ya masa flashin. Haidar ya kira shi, bugu ɗaya ya ɗauka ya miƙa mata. Bayan sun gaisa, ta so masa maganar Khadijatu kamar za ta yi kuka. Ta ji daɗi sosai lokacin da ya faɗa mata tana gunsa. Ta kuma so jin muryanta, sai dai Haidar ya faɗa mata baya gida. Nan ne yake tambayanta. Inna, wai Khadijatu ta ce min kuna da ‘yan uwa a nan garin ko? Shi ne nake so in sani ko kin san su? Eh, na san su, ta taɓa zuwa ma sau ɗaya. Tana nan a anguwan Yarimawa take, gida mai jan gate. Baki san sunan mai gidan ba? To, an ce min mai gidan da ya rasu, matan gidan kuma sunanta Hajiya Fatima shine sunanta. Da ka je gidan, ka ce a nuna maka Inno ‘yar Baffa, za a nuna maka ita. To inna, na gode, zan kai ta can. Idan ta kwana biyu sai ta dawo ƙauyen. To Allah ya saka maka da alheri. Dan Allah ka bani ita mu yi waya idan ka je. Sannan kuma idan ka kai ta can gidan, dan Allah ka faɗa min zan je in ganta. To inna, an jima zan kira ki. Daga haka suka yi sallama. Salim ya kalle shi, fiskansa cike da damuwa sannan ya ce, Adres ɗin da ta faɗa sai ya mun kamar gidansu Elephant. Ya, gidansu ne a yin ta faɗa, har sunan mahaifiyarsa haka ne. Yana nufin Elephant ɗan uwansu ne kenan? Shi ne abin da nake tunani Salim. Idan ɗan uwansu ne zai iya fallasa komai. Ba zai zama lalle ɗan uwansu ba ne Lamido, saboda Elephant Krista ne, shi kuma musulmi ne. Shiru Haidar yayi yana nazari. Idan har bai kai ta can ba, ba shi da inda zai kai ta. Idan kuma ya kai ta, yana tsoron abin da zai biyo baya. Wannan gaskiya ne. Idan masu sauraro ba ku manta ba, Elephant shine wanda Haidar ya kira shi a waya yana buƙatan da ya turo masa yaransa domin su je su masa aiki, su je su hukunta mahaifin Jodo a can ƙauye. Kun ga kenan idan ya tabbata Elephant yana cikin gidan da za a kai Khadijatu wato Jodo, ya nuna kenan shi ma Haidar zai na zuwa lokaci zuwa lokaci domin ya ga halin da take ciki. Daga nan kuma Elephant dole zai gano cewa ita ce wannan yarinya wanda aka kashe mata kakanta ba mahaifinta ba. Shin kuna gani Elephant zai rufe wannan asiri tunda ya san cewa kuskuren daga wajensu aka samu ba daga wajen Haidar ba tunda shi ya biya su kuɗi? Ko kuma dai ba zai duba wannan kuskuren ba, zai yi amfani da wannan damar ne wajen cimma wata manufarsa shi ma. To amma na san Haidar yanzu haka yana tsaka mai wuya wajen tunanin ya kai ta ne ko kuma kar ya kai ta. Masu sauraro, mecece shawaranku ga Haidar? Shin ya kai ta ko kuma dai ya maida ta ƙauye? Wanne ne kuke ga zai fi zama daidai ga rayuwar Khadijatu? To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi.
A sanadinta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.